Haka nan Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya kan da rahama, da ya zauna ya karantar da mutane fafutukar gyaran addini a wannan lokacin da yake shi ma, ku je karanta irin matakin, irin bid'ar da ya tara a wannan lokacin, wani irin matsala ba taras. Bari ba ku misali guda ɗaya da ke tarihi ya rubuta. An aika Abubakar Gumi karantarwa a makaranta a Maru, sai su ɗebi ɗalibai 'yan makaranta, 'yan boarding school, a je cikin gari sallah. In aka je cikin gari, sai liman ya zo, sai an fa zo an kira sallah, limamin Juma'a sai ya zo daidai mumbari, sai ya nemi ƙasa kawai, sai buga puf, sai ya taimama, sai ya mutane sallah. Alhalin ka san garin Maru gari ne ma wanda yake kamar irin, wato gani wanda Allah mai ni'ima shi kan shi garin, ga rijiyoyi, ga gulbi na ruwa, ga ko ina, amma fa liman wai sai ya taimama. Anan taimama in akwai ruwa. To Malam Abubakar ya ce a'a, ya kira liman: "Liman, kaga wannan abin kaza, ga ruwa, ga kaza, kai ba baka da lafiya ba, ba duk abin da ke sa a taimama baka da shi." Sai abin ya zama faɗa cewa mene, yaro ne ya zo, tunda yaro ne a lokacin shi ya zo zai kawo rikici, ya rena manyan malamai, wane ne wane ne. Aka fara nan fa da shi Aminu Kano suna tare. Eh, Malam Aminu Kano ba dan siyasa yawa, ai yana ga inda ka koyo kafiya shine wajen su Malam Abubakar Gumi din. Ya ce wai malam, wannan abin kaza kaza. Ya ce malam, ya ce ai baya halasta abu wannan limamin sallah. Da haka Abubakar Gumi daina zuwa sallah, su ma suka daina zuwa sallah wajen, sai suna yin sallar Juma'a a makaranta. Nan da nan aka kai wajen shugaban Turawa, aka zo aka yi zama, aka yi kaza da kaza, haka aka fafata kan wannan to ya tada irin wannan matsalar. Kuma har yanzu ban gaya maka, akwai inda ka shiga, idan ka je wajen arewacin nan, akwai wanda baya taimama, wai shehu ya roƙa masu. Kai shehun fa da ya fara da ba mutum ba zai alwala ba, wai sai dai ya taimama kawai sallah. To kaga in alimi ne rabbani, yanfuna anhu tahrifal galina, za su fito su faɗa da wannan matsala. Don haka Abubakar Gumi ya fama da wannan abin, ya samu halin zama mai kuɗi mai kaza. Idan ya zo ya samu kuɗin aka kawo a nan majalisi, kamar kwai sai dai arba kuɗin. In mu kullum mota 10 aka kawo, sai dai watsa muku ku ta wawa, yana muku dariya. Ka ɗauka shi kenan, wanda ɗauka ya samu mota shi ma. Sun an gani a duniya, an je an yaba masu. Wannan su ne a imma, a imma kenan. Sannan babu mene kenan, babu wata masoka tabbatacciya a kai, sai dai ƙarya a ce ai Yahuda ke ɗaukar nauyin shi. Kai ka ji, ba san da wannan Yahuda ke ɗaukar nauyin su ɗin. Su ne fa wancan ɗariƙa suka ce, Ɗahir suke cewa wai shi ai ajiye ma a tambayi Amerikawa. Amerika, alhamdulillah, Amerika ma ta ce su masu zama lafiya ne, masu neman rashin lafiya su ne 'yan Izala. To dan Allah, malam, Allah ji kan shehi, yanzu wannan abin yabo ne ko suka ya jawo kanshi wannan maganar? Yanzu kafiri zai tsarkake musulmi? Ina fatan fahimta. To da haka a imma waɗanda ba suka tsira daga suka haka, malam su Malam Albani, su Malam Jafar, su Malam Idris Abdulaziz Bauchi, duke suke ɗauka suna kashe al'umma, hidima suke al'umma dare da rana, su karantar, su je su hana irin su bacci, su shiga nan su fita nan, su ɗauki nauyin ɗauinan jama'a, haka suke. Kuma baka da masoka tabbatacciya sai mene? Sai zargi. To wannan suna a'immatul huda. Amma a imma da suke da wanda ake ganin su ga su da tarin karatu, amma soke-soke yawa a wajensu, an ba su kuɗi su raba sun riƙe. Akwai masu kuɗin da in sun san sun ba wani kuɗi, sun san ba zai kai ba, sun san barazana ce ake ta yi. Me suka taɓa gina wa Allah? Idan suka ta za su gina makaranta, in suka fara ci damun masu kuɗi da masu mulki, sai an tara kuɗin da ya fi ƙarfin makarantar, amma kullum akan neman taimako ake. Amma ka dubi irin namu malaman, ka dubi Malam Albani, gashi ne gina masallacin nan, ya gina makarantar ce duk ba gado ma, gashi nan. Ka dubi Malam Idris, ga abin da ya gashi nan. Ina fatan fahimta. To Allah shi kyauta.